كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، حبيبتان إلى الرحمن.
Mana albarka, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Lillahi rabbil alamin. Allah ya mana gafara. Yau azumi ya je 17, nan da kwana 10 zai koma saba wa 20 ko? Ha, Halifa. Allah ya mana gafara. Shin ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, kafin mu zo maganar sada zumunta, iri biyu ne littafin? Wace iri biyu ne kawai? To, mun yi alkawari jiya wajen godiya da fatan alkhairi ga waɗanda muka assasa wannan makaranta tare da su yau shekara 37 zuwa da 8, kuma muke son a gode musu. Mafi yawa suna kabari. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Waɗansu kuma sun yi sama, waɗansu kuma har ma sun bar mulki, kuma alhamdulillahi ana tare da su. To, ita godiya kullum wanda bai gode wa mutane ba, ba zai gode wa Allah ba. Mun dasa wannan makaranta ƙarƙashin jagorancin mai girma Walin Ringim, Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa. Ba za mu manta da alkhairin da wannan bawan Allah ya yi mana ba. Ba zan manta ba, ka saurara, karku ishi, karku abin nan. Ba zan manta ba lokacin da za a bani shaidar wa'azi ta ƙasa gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ya gafarta masa, shine malamina na farko bayan na fita na bar Kano. Ya yi mani gudunmawa ba ta wasa ba, tare da Malam Lawal Abubakar da Sidi Ali Sokoto da kuma Malam Lawal Abubakar. A'a. To, alhamdulillah, idan mutum ya yi maka alkhairi komi daɗewa, ya wajaba ka gode mar, ya wajaba ka yaba masa. Idan ba shi da lai, kai mar addu'a. Malam Bakar Gumi, farkon fitata shi ne ya fara haɗa ni da Malam Ahmadu Arabi na Jos. Ya isa, ya isa. Shi ne alƙalin, ya isa. Shi ne alƙalin alƙalai na Benue Plateau. A lokacin da za a bani shaida ta wa'azi, ina ba ku tarihi ne saboda ku san yadda muka ɗauko yanayin karatun. To, Allah mai ikonsa, kai aje. Allah mai ikonsa, da za a bani shaida karatu, a lokacin ana ganin girman juna, aka ce ba za a bani shaidar wa'azi ba sai na samo wani babban mutum wanda zai zo ya tsaya min, sannan a bani shaida ta in yi wa'azi a Jama'atu Nasarar Islam. To, ban da kowa babba a lokacin sai mutane biyu. Ina da marigayi, ya isa, ya isa. Ina da marigayi Ibrahim Baban Kowa, akwai Janar Aliyu Gusau. Dukkaninsu suna samarin matasa, suna da anini guda uku uku. Akwai ɗaya Anininsa ɗaya yanzu former AIG na Lawal Bawa. Waɗannan mutane sun gwada wa makarantar nan ƙauna da soyayya. Lokacin da za a tashi a koma Lagos daga Benue, sai baban kowa ce ya kamata mu dasa karatun nan a Fage, mu dasa wannan karatun a Fage kuma a 'yan Bahir. Gidansa yana jikin inda muke karatu, sai gidan Mallili Gabari, Allah ya gafarta masa. Sai Halifa Ishaqa Rabi'u ya zo da Nafi'u Rabi'u da Shehu Rabi'u da Sharu Gambo da mata na Abba da Abashe na Abba da Sani Banyo da Ado Ɗan Dawaki, Allah ji kansu. Ado Ɗan Dawaki, Ado Ɗan Dawaki, Allah gafarta musu. Da kuma to suna dai da yawa, na san cikinsu dai akwai Umar Ɗan Kura, Allah ya ji kansa, akwai Ahmad Ta Dada, Allah ya gafarta masa. To suka zo muka kafa wannan karatu yau shekara 38 ana neman tara. To waɗannan mutane, akwai manyan mutane kuma sojoji 'yan uwa cikinsu, akwai Janar Ibrahim Badamasi Babangida, akwai Janar Abdulsalami Abubakar, shi waje yake zama, akwai Janar Muhammadu Buhari, shugaba ne yanzu, akwai su da yawa. To alhamdulillahi sun gwada ma wannan makaranta ƙauna da soyayya da Janar Abdulsalami Abubakar. Na gaya muku wani ɗauri da aka yi min saboda na ɓaro ta, aka saka yani kwana 70 da wani abu. To Janar Abdulsalam Abubakar yana laftanar kanar, shi yake kai min abinci. Akwai abubuwa haka, amma afallahu amma salafa, Allah ya gafarta abin da ya wuce. Ba na mantawa da ƙaunar Hamza Abdullahi, tsohon gwamna na Kano, Allah ya ji kansa, kwanan nan ya rasu bai daɗe ba, mahaifiyarsa ma ta rasu. Wannan duka godiya nake yi a kan dasa wannan makaranta, waɗanda suka wuce gaba. Ba sai na ɗebo maganar mutanen Fage ba, dama gani a fagen nake. Shi ko Janar Sani Abacha, Allah ya masa gafara, Allah ya yafe mara, irin gudunmawar da ya bayar akan wannan makaranta ba ƙarama ba ce. To shi Janar Murtala Muhammad, shi ba ɗan wannan makarantar ba ne, shi aboki ne. Ya rage kwana 2 zai rasu, zan bar Lagos ranar Laraba. Akwai Alhaji Salisu na magajin garin Kano, sayan nagari. An yi la'asar ya da daga ofis, sai na je gidan Murtala, ya da ofis, ina shugaban ƙasa. Shi masalan kai dai zan tafi Makurdi gobe Alhamis, zan shiga jirgin ƙasa. Sai ya ce to sai ka dawo. Na ce ai ba zuwa ne kai mun addu'a ba, mu je falo. Sai ce ka cika fitina. Na ce a'a, ai abin da zaka bar ne fitinar. Muka yi barkwanci. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara don albarka Annabi. Ya shiga ya sun kumo ya ban, kuma ka san kuɗin dafa ɗan ƙanƙani ne, sai al'a ƙwarai kuwa. Ai ko 1,000 aka baka a wannan lokacin, nawa ne ma kuɗin haji? 500 ne da wani abu ko 400. Ya bani, muka yi sallama, na shigo jirgin ƙasa Alhamis, na sauka Makurdi da safe, na fito tsakanin hanyar Enugu da hanyar Boko. Ran Juma'a sai wata yarinya ta tuwo a guje tana cewa an kashe mutumin Allah ranar Allah, an kashe Murtala kenan. Wannan Makurdi a kashe Murtala. To yan uwa, ina so ne mutane su dinga shi tarihi yana da daɗi. Ita wannan makaranta Allah ya yi mata albarka wallahi. Ba zan manta gudunmawar da Minista Musa Gwadabe ya bayar ba. Yanzu haka in na yi lissafi ina da sanata sanata ya fi 30 da wani abu, da mai ci da mara ci, wanda mazauna Kano ne, sun zo karatu Kano, amma in makarantar yan bahir ne. Ba wai almajirai na bane, a'a, masoya makarantar ne. Yau wane ya zama wane, yau wane ya zama wane, sai abubuwan waya, ba malam ni da ɗan makarantar ka na yan bahir, ni ne wane yanzu, ko ya zo ko in je.
Duka ɗaya. To irin waɗannan sai muka ga ya kamata mu haɗa kai mu gode musu, a yi musu addu'o'i na alkhairi. Da muka dawo nan Kano, wancan ne na rage. To jiya ina tashi da karatu, ashe ana jin wannan karatun. Kawai sai daga Abuja sai wani bugo waya, sai ce, "Ka manta Abdulmumina Aminu, gwamnan Borno da ya zo nan?" To mun kirawo kuma waɗanda suka zo buɗe makarantar nan. Halifa Kariballah, Allah ya saka mada alkhairi, ya zo a madadin Maulanmu Sheikh Nasiru Kabara. Malam Yusufu na Makwarari da Sharif Bala Mahiru da Sheikh Mahmudu Salga da Malam Hamza Gyaranya da Malam Bashir Dodo da Malam Isa na nan Kofar Mata da ainihin Malam Ɗan Ruwan Tsa, Malam Salihu, Allah ya ji kansu. Kai, makarantar nan ta gagata, wallahi ta gagata. Shi yasa lokacin da aka tsare ni suka ce dukkanin wanda suke da hannun tsare ni a basu da Allah, kuma wallahi duk sai da muka ga bayan su, duk da yan rakiyar da suwaye, bakin malaman ya kama su. To nan muka yi shawara kuma nan ga Ibrahim Baban Kowa, Alhaji Sabon Ringin, su Bala Eji, Audu Turu Tsutsusa, su Yare SP, su Audu Tasau, ga su nan, su Baba na Sama, dukkaninsu muka yi ta bin su kuma da niyya ta alkhairi, su ma mu ce mun gode. A cikinsu akwai Malam Ibrahim Shekarau, akwai Dr. Murabi Musa Kwankwaso, akwai ainihin Dr. Umar Abdullahi Umar Ganduje, akwai Ibrahim Kabiru Gaya. Kowanne da na faɗa ɗin nan 'yan wannan makarantar ne a 'yan bahir, ba wanda bai zo wannan makaranta ba. Duk wannan gwamnonin, Adamu Ma'azu na Bauchi ya zo nan, Hashidu na Gombe ya zo nan, gwamnan yanzu na Kebbi ya zo nan. Suna da yawa, suna da yawa. Akwai former speaker na Katsina da shi muka yi duka wannan taro. Ba zan kira sunan Malam Lawan Ƙala Rawi ba, rahmatullahi alaihi, Allah ya masa gafara. To shi ne jama'a na roƙi alfarma cewa ne ina roƙon alfarma a wajenku. Akwai Tijjani Hashim, me ya sarautarsa? Galadiman Kano. Shi daga baya ma a doki ya taho. Sarki Ado, Allah ya gafarta mar, hawa ya yi gaba ɗaya daga gida zuwa nan filin. Sarki Ado, haka Sarkin Ringin, haka mai martaba Sarkin Kazaure da shi mai martaba Sarkin Ringin, duk a nan wajen, nan filin nan suka zo suka zauna. Haka mai alfarma Sarkin Musulmi da mai alfarma Lamiɗan Adamawa da mai martaba Sarkin Zazzau, duk da su muka yi tsakanin nan da can. To idan mutane, idan aka yi maka alkhairi, aka yi maka wani abu, kuma duk suna wannan saboda iyayena duk suna da rai, sun gansu, sun gansu. Ba na mantawa da so mahaifina, shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, shi ya fara zuwa ƙofar mahaifina addu'a ta uku ya zauna, ya bullo ta nan gaban gidan, bayan gidan Garba Idi, a kafa ya taku. Allah ya gafarta musu. Kuma ba na manta rasuwar Malam Lawan Ƙala Rawi, Abdullahi Umar Ganduje, bayan Malam Isa Waziri ya yi mar sallah, a kafa ya tako har zuwa makabarta Abdullahi Ganduje. Wannan rijiya kun ganta, shi ya bani. To idan mutum ya yi ma alkhairi, dole ne ka yaba mar, kuma ka yi masa fatan alkhairi shi ma ya gama lafiya. Wanda ya mutu ka yi mara addu'a, Allah ya sa ya cika da imani, kuma Allah ya kyauta ƙarshensa. Wannan karatun da kuke ji ana sawa, sai da wani ya je ya shiga gidan mahaifina da mahaifiyata, duk kaset ɗin da yake cikin gida don ƙin karatun sai da aka kwashe. Aka je gidana wajen matana, aka shiga dukkan ɗakinsu aka kwashe duk kaset ɗin da na kowane iri ne ma, ko na waƙa ne a kwashe, ba a so a ji karatuna. Aka je CTV aka kwashe karatun kaf.
Aka saka ni a gaba, mata na za su yi kuka, na ce ku yi min guda, ku yi guda, ku ƙara guda, sai na dawo. Na tafi kuma na dawo. Wanda ya je ya kwashe kaset ɗin, na gan shi kwanaki yana gadi a wata ma'aikata a can. Wanda ya hana a kamun abinci, sai gashi a kurkuku. Na suwo biredi na kai masa neman godiya. To duka waɗannan abubuwa, Allah mun gode maka. Shi sa nake jan hankalin ma'aikata su dinga tafiya a sannu a sannu, ba don ma kwakwalwatawa ta fara girma ba. Ai littafi zan yi muku na irin waɗannan abubuwan. Amma abin sha'awa, da waɗanda aka haɗa aka yi min wannan da 'yan uwana masu wa'azi, kuma da sun gani akar makalla, ni ma sun ce akar makalla ya wuce. To waɗannan bayin Allah da suka taru suka gina wannan makaranta da sunan iyayena, iyayena ne suka gina min. Don wallahi duk inda yake min ƙaiƙayi, iyayena sun so samu. Kai ne ban sani ba, amma duk inda yake min ƙaiƙayi, iyayena sun so samun. Shi yasa ba na fargaba, ina bin su da addu'a, Allah ya saka musu da alkhairin abin da suka yi min. To alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Da Allah, idan wani bai ji sunan wasu daga cikin waɗanda muka zauna da su ba, to ai mana afuwa, za mu yi musu addu'a gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu alkhairi. Na malam na makwarari, Sharu Malaga, Bari Malaga a Gabari, Malam Ahmad Muqaddami, Ustazi na Jume Adamu, Ustazi Malam Hamza, Malam Kere, duk ga sunan malaman mu da suke nan, Malam Musa Zaki, Malam Gudaji, Malam, ga sunan duka. Allah ya ji kansu ya musu gafara. Tun daga yan bayan abin da yake har Wafa, Allah ya gafarta musu. Don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To sai na ga ba takardar shaida zan ba su ba, wannan littafi ne akan azumi. Sai na ce to a raba mutane kyauta, hadiya ga waɗannan mutanen, Allah ya ji kansu. Janar Ibrahim da masu baban gida, da na rubuta wannan littafi Jagoran Al'umma, sai na kai masa, sai ce a a a, ni zan buga. Na ce a a, wani ce a a, ai ba zai yi ba, ai tun da baka nuna ba shi kenan, ni ne zan buga wannan littafin. Da shi da wani littafi Sallah Haske, shi ban ɗauko muku ba, na ɗan muku kwankwana, yi muku ƙwauro, amma zan kawo muku shi gobe. Da iya da ya ce a je a buga, sai na je gurin Janar Buhari, sai na ce na yi rubutu akan Sallah Haske da jagorancin al'umma, sai ya ce ni zan ƙaddamar. Muka sa rana shekarar bare da ta gabata, watan March na tsammanin 17 ga wata, Janar Buhari ya turo Laftanar General Abdulrahman Dambazau, ya ce je wakilce shi, shi zai je Ethiopia ya wakilce shi. Na ga soyayya ta sarakuna da 'yan boko da masu ƙaunar addini. Aka ƙaddamar da littafi, aka yi haka, aka yi haka, aka sake haka. Ya yi daidai, kowa ya sa albarka. Wakilan Janar Buhari ma bayan na ta sai nema na ake, ina kake? Na ce ina hanya. Aka dawo, a ce ka dawo, ka ƙi dawowa, an sai ka yi ribas sai gida. Ɗan uwa musulmi, wannan makaranta wallahi tana alfahari da ku. Akwai wani da yake yawan zama nan yana saya mana dabino a yan ba, yana sayan dabino yana rabawa. Sai ya zo nan sai ce, malam, an fa zaɓe na ci ɗan majalisar tarayya, zan tafi Abuja ne. To shi kenan, mun yi sallama. Sai ce a'a, zan zo. Sai to in za ka taho fa sai a taho ka sake tahowa. Ina nan, kun gane shi mai zuwa yana da dabino. Wallahi suna da yawa, suna da yawa. Makaranta ta ƙara haihuwar 'ya'ya. Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya mana albarka. Kuma duk wannan, 'yan uwa, albarkar iyaye ne. Iyaye ne suka yi mana wannan addu'a, Kuma ta shafe mu. To abinda ba wannan makaranta ba za mu yi ba, ba za mu yadda mu yi magana siyasa ba, ba za mu yadda mu zagi wani mutum ba, ba za mu yadda mu raba kan 'yan uwa musulmi ba. Ko a jiya na fara gaya muku, nake ce maku a Izala ta sama ma, to Izala ta sama ni a gurina ma malami na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kafin Izala ta fito shi ya tura ni garuruwa na je nake wazi da si da Ali. Saboda haka ba zan zagi malami na ba, ko da akwai bambancin Izala ɗariƙa, ba zan zage shi ba. Malam Balalau shugaba, Malam Jingir shugaba, Shehu Sambo shugaba, nan akwai Malam Pakistan shugaba. Dukkaninmu muna mu'amala ta albarka, muna mu'amala ta alheri. In Malam Balalau ya dawo daga umara, sai ya fita gidan Halifa Isa Rabiu, ya ji ya gaishe shi. Hakanan su Malam Sala Pakistan suwa sukan je gidan Halifa Isa Rabiu, sukan je gidan Halifa Qaribullah. To tun da muga akwai mu'amala mai kyau, ai zagi ko bakar magana ba zai yiwu ba. In muka ce za mu yi bakar magana a wannan makaranta, mun ci baya. Amma fa in na zo maganar maulidin manzo Allah da salatul fati, to in fa doki na sikilin zami sai inda Allah ya tsaye da ni. Mutum ya izalarsa daban, in ɗariƙa ta daban. Ya yi abin da ka sani ban sani ba, ya yi abin da ni kuma na sani kai baka sani ba. To jama'a, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. A ɗauki wannan a sake badawa. Gobe idan Allah ya kai mu lafiya, zan kawo muku a falalar bin iyaye da hatsarin saba musu, da kuma sallah haske. Na yau dai gashi tarbiyya jagora, ba a sayar shi a kasuwa, ba a sayarwa. Jagorar tarbiyyar yara, shafi 200 ne, shafi 200 ne da wani abu da 20 da 30 ma. Wannan azumi to gashi nan mun kawo ga sauran. Na ji an fara hayaniya ne, kisa ne shi a dakatar rabarwa. Eh, a ba mata su ma a can. Kuma Allah ya gafarta mana waɗanda ne domin su, Allah ya kai musu ladan kabari idan suna da sauran rai. Amma tabbas Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya ƙara mar lafiya, ya kiyaye mar imaninsa da mutuncinsa, ya tsare mar addininsa da zuri'arsa. Janar Sani Abacha, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe mar, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya faranta masa don albarka manzo Allah. Akwai shiru mana baku hankali. Bismillahir rahmanir rahim. Ina so ne magana kan sada zumunta. Ina wanda yake da wa, ina mai kani, ina mai dan uwan uwa, ina mai dan uwan uba, ina wanda yake uba ɗaya, ina wanda yake uwa ɗaya, ina wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. To in ka buɗe kuma sai kai haka. Ina wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ina mai fushi da ɗan uwansa, ina wanda ya ƙaurace wa ‘'yan uwansa. Ga saƙo daga Annabi Muhammadu. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce man ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba Usman, ba Usman guda 10 shi ma. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir, wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, far yukurim baifahu, ya girmama baƙonsa, in ji manzan Allah. Wanda ya yi imani da Allah, kawo kawo nan, ba ni guda biyar nan, kawo nan, ga ɗan gidan marigayi Garba Edi, miƙa masa shi ma ya rabar annabi, kai ma madadin babanka, Allah ya ji kansa. Shi Salisu Sambaji da Sabi Bako duk suna da rai, wannan ƙyale da su. Annabi ya ce man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya girmama baƙonsa. Ana ji da kyau? Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyusim rahimahu, wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya sadar da zumunta. Ka sadar da zumuntar wanka ko ƙaninka ko ɗan uwan babanka ko ɗan uwan mahaifiyarka Da makamantan wannan. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Ina gaya muku ɗazu cewa aka ce ba za a ban shaidar karatu ba sai na kawo wani babban mutum. To mai girma Wali Ringin Ibrahim Baban Kowa shi ya zo Jos a madadin Malam Abubakar Gumi, a madadin kuma shi Malam Ahmadu Arabi, Allah ya gafarta musu duka, ya karɓar min wannan takarda ta izinin wa'azi. To ina nan da wannan takarda izinin wa'azi. To da Izala ta fito, muka game da wani bawan Allah, sai yana cewa ai duk auren da aka ɗaura da Salatul Fatihi bai yi ba, idan an kwanta da matar an yi zina, idan an haifi ɗa an haifi shege. To sai na ya ɓaci, sai na zo Kaduna, na ce algata malam wane, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa shi ma, eh, rayuwa ce, Allah ya mana gafara. Ce algata malam wane ya ce kaza da kaza. Sai ya ce to Tijani ba a yin gyara wani lokacin sai an yi ta'adi, amma zancen ya yi ƙarfi, bai dace ba. Sai ce to algata malam, takardar da ka bani ta wa'azi gata, na haƙura, kuma ka yi haƙuri da ni, mun yi sallama. Ya ce Tijjani, na ce algafata malam. Ya shiru, yana so na ba da wasa ba. Ya ce ɗauki takardar. Na ɗauka. Ya ce sa aljihunka. Na sa. Ya ce duk Najeriya ba takarda irin wannan ta wa'azi, ko ba ka tare da ni ka je, na san ba za ka rabu da ni ba a zuciyanka. Na tsaya na yi sallah, na ci abinci, na yi sallama. Ina dawowa Kano sai na haɗu da Malam Sheikh Mahmudu Salga. Can na game da sarakuna da 'yan boko. Sheikh Mahmudu Salga shi kuma sai ya haɗa ni da sufaye da waliyai. Kowace zawiya ta malamai sai ce ina sai ce mun ga Tijjani, ga Tijjani, ga Tijjani. To kun je da wa'azi da yake tafiya. To saboda haka a gaskiyar magana, mu'amala da muke yi da su 'yan Izala, muna mu'amala ta alkhairi da albarka. A Kabiru Gombe kani, Balalau kani, Shehu Sambo aboki, ga sunan duka 'yan uwa. Shi kansa ma Pakistan a nan fage ma ya zauna, duka su Malam Bin Usman duk 'yan fage ne nan. To Allah ya mana albarka gaba ɗayan mu. Saboda haka Allah yadda za mu ci gaba da mu'amala, kowa ya riƙe fahimtarsa. Idan alƙiyama ta tsaya an buɗe tanda, to kuma za a ga wanda wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, sharran yarahu. Ni kaina ba wai na tsarkake kaina ba, a'a, kowa ƙoƙari yake yaya zai gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya don albarka Annabi Muhammad. Kuma wannan na faɗa ne a madadin 'yan uwana masu wa'azi. Mu ma muna da masu zafin kai, a ce ɗan Izala ai baya ƙaunar manzon Allah, baya kaza, baya kaza. Shi kuma mai zafin kai dan dariƙa ya ce ai ɗan dariƙa mushriki ne kaza. To da Allah kuma daga wannan rana na rufe wannan babi, za mu ci gaba da karatu kuma har zuwa ƙarshen karatu. Annabi ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wani mutum daga Hasan ya zo gurin Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulallahi, anta allazi tazumu annaka Rasulullahi. Wannan ma ya dan nutsu kafin ya tuba, wasu kuma sun ce a ya tuba. Sai ce ya ce ya Rasulullahi, to anan akwai alamar ya tuba, don idan bai tuba ce zai ya Muhammadu. Annabi ya ce na'am. Yace ayyul a'malu ahabbu ila Allah? Gaya mun ya ma'aikin Allah, wani aiki ne yafi soyuwa a gurin Allah? Wani aiki ne yafi soyuwa gurin Allah? Sai manzo Allah ya ce al-imanu billahi, kai imani da Allah shi kadai ne bai da abokin tarayya. Qultu, nace ya Rasulullahi, thumma ma, sannan me? Sai annabi ce silatul rahimi, Sadar da zumuntar ɗan uwanka, in ya yanke ka je, in ya ƙi gaishe ka gaida shi. Qultu summa ma? Sannan mai annabi ya ce? Al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Ka yi horo da aikin alkhairi, ka yi hani ga mummunan aiki. Qultu, nace, ya rasulullahi, ayyul a'mali abghadu ila Allah? Wani aiki ne Allah ya fi ƙi? Sai annabi ya ce al-ishraku billahi, ka haɗa Allah da abokin tarayya. To anan na da bayani da yawa. Za ka ji wani mai wa'azi mai zafin kai ina cewa masu bin Shehu Tijjani ko Sidi Abdulkadiri mushrikai ne. A'a, Shehu Tijjani bai taɓa cewa a bauta masa ba. Sai dai Abdulkadir Jilani bai taɓa cewa a bauta masa ba. Biyayya ce, sun zo da abu ƙur'ani da sunnar Annabi Muhammadu, amma ba wajibi ba. Ɗariƙa ba wajibi ba ce, ɗariƙa ba dole ba ce. Wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama ya bari. In ka yi, ƙarin lada ne. In ba ka yi ba, ba ka yi zunubi ba. Ba a bautar wani waliyi. Masu zuwa Madina ba sa bautar kabarin Annabi. Soyayyar Annabi Muhammadu ce ta kai su, su yi sallah a masallacin Annabi, su yi sallah a Raula, kuma su gaida Annabi, su gaida Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, su fita waje su gaida shuhada, amma ba su mai da Annabi Allah ba. A'a, ba a bauta wa kowa sai Allah. Ko kyalle da masu ɗariƙa suke sawa a tsakiya, ana zikiri, ana hailala, to ai in aka ce ka bauta wa kyalle, to da ka aji kyallen a gabanka sai kana kai kyalle la ilaha illallah, haba kyalle la ilaha illa, ai ka kore kyalle, ka ce da kyalle la ilaha illallah. To ai shi ba Allah bane, ba abin bautawa bane. Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama soyayya ce. Annabi ba sai ya ce ka yi min maulidi ba. A'a, soyayya ce. Demokuraɗiyya ma yanzu ana mata maulidi. Kwanan nan ma za ka ji an yi, kuma duk ba aiki da nan. Demokuraɗiyya kwanan nan ta fito a mata maulidi. Kuma ana yi wa, akwai maulidin 'yan kwadago, May Day, akwai Children Day, ranar yara, akwai Good Friday, ita ma an mata maulidi. Mai gida, baka je aiki bai juma'a? Ya ce ai ana maulidin Good Friday, amma baya ƙaunar maulidin Annabi, ya ƙi yadda. Eh, ko ba haka bane? Akwai maulidi kuma ranar da Najeriya ta sami 'yancin kai, ranar 1st October, a ɗaga tuta, a yi kirari wa Sardauna, Allah ya ji kansa, a yi kirari wa Tafawa Balewa, Allah ya masa gafara, su suka karɓo mana 'yanci, a yi kirari ga ainihin su Malam Aminu Kano, a yi kirari wa su Malam Mudi Sipikin, a yi kirari wa su Awolowo, halin kowa ya bishi. Dukka waɗannan sun yi ƙoƙari sun ƙwato 'yanci na Najeriya. 1st October a yi ta nuna su a talabijin, ana ta kaɗe-kaɗe na samun 'yancin Najeriya. Don me ba za mu yi murna ba wanda ya ƙwato mu daga hannun shaidan, shine Annabi Muhammadu? Sai ya ce mai maulidi. Wannan mutum ya ce, ya Rasulullahi, wani aiki ne ya fi kiwa a gurin Allah, Allah baya so? Annabi ya ce yanke zumunta. Ko na faɗi yanke zumunta, al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari, ai amala yawwa. Sai annabi Allah ya ce, manzo Allah ya ce al ishraku billahi, abinda Allah ya fi ki shirku, kamar da wannan ita ce Allah. Ka aje kwakwa da manja da wani abu, kai shi ne zai biya ma bukata. Ka aje wani gunki a gida, in ka dake shi kuɗi su dinga zubowa, ka rabu da Allah. To Allah baya son wannan. Da kuma yanke zumunta, yanke zumunta Allah baya so. Da kuma hani Ga kyakkyawan aiki da horo da mummunan aiki. Allah kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake so Allah ya shimfiɗa masa arziki, Allah ya maka arziki, ba wai kuɗi ba, kuɗi daban arziki daban. Yanzu akwai mai kuɗin da baya iya cin abinci sosai, baya kyauta, baya sadaka. Akwai mai kuɗi kaɗan yana da alkhairi. Wanda yake so Allah ya shimfiɗa ma arziki, wayan sa lahu fi atharihi, kuma bayanka ta yi kyau, Allah ya raya gidanka, Allah ya raya bayanka, fali ya sil rahimahu, to ya sada zumunta, ka dinga ziyarar yan uwanka. In sun yi nisa, wayar hannu, a tambayi lafiya su, an sha ruwa lafiya. Idan za a yi rubutu, a rubuta wasiƙa a aika musu. Idan za a ba da kuɗi ko akawun, wani aiko mun akawun, zan aiko ma 5,000, a zuba masa, ya bigo ya ce na samu, Allah ya biya ka. Kuma wallahi ka san wani abu mamaki, akwai wani bala'i da zai same ka idan ka taimaki ɗaya daga cikin 'yan uwanka, ka faranta masa ya farin ciki, kai baka san bala'in ba ma Allah ya ɗauke. Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce makatubun fit Taurat, a rubuce a cikin littafin Attaura, man ahabba an yi zada fi umrihi, duk mai son Allah ya ƙara masa tsawon rai, wai zadu fi rizqihi, Allah ya ƙara mar arzikinsa, fal yasim rahimahu, ya sadar da zumuntarsa. Ka gaida ɗan uwan ubanka, ɗan uwan uwarka, ɗan wani dangin kakakka, wani dangin kakanka, wani dangin mahaifinka, je ka ka sadar musu da zumunta, za ka yi kallo. Rahul Bazzaru, Imam al-Bazzaru ya rito wannan hadisi. Ga wani kuma, Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara mar yadda, ya ce daga Annabi Muhammadu, man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi, duk wanda yake so Allah ya kara masa tsawon rai. To kamar yaya? Ga Ƙur'ani ya ce in kwana ya ƙare za a mutu. A'a, za ka mutu, aikin wannan da ka bari yana bin ka kabari har tashin alƙiyama. Duk mai so Allah ya miƙe mai tsawon rai, wa yusau ko wasau lahu fi rizqihi, a yalwata mar arziki, wata dafa'u anhu maitatu su'i, Allah ya ɗauki kiyaye ka mummunar mutuwa. Ta wannan kuma wani babban aiki ne. Wannan shine ake ta ƙoƙari, yan uwa musulmi, muke ta ƙoƙari idan mutum ya zo mutuwa, Allah ya arzuta mu da kalmar shahada. In muka yi sa'a mun more. Wani da ihu yake mutuwa, wani da baƙaƙe maganganu. To duk mai so Allah ya sa ya yi kyakkyawar mutuwa, ya ji tsoron Allah, ya sa da zumunta. Abu Ya Ala, Allah ya ƙara masa yadda, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mara yadda, shi kuma daga Annabi Muhammad, inna sadaqata wasilatur rahimi yazidullahu biha fil umuri. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce yin sadaka da sadar da zumunta, Allah yana ƙarawa mai yin ta tsawon rai, Allah yana kiyaye shi mummunar makoma. In Allah yadda ba za ka samu mummunar makoma ba. Allah ka kiyaye da mummunar makoma. To yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari don Allah, wannan azumi na Ramadanu mu daure mu ci gaba da ciyarwa, mu ci gaba da shayarwa, kamar yadda Allah ke cewa qul ma anfaqatum min khairin, duk abin da za ku ciyar na alkhairi, falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakini wa ibn sabili wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. To Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa annabi ya cece mu. Shi ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai sai kana wuta ba, a'a, kana aljanna annabi zai cece ka. A to me kai? Ina jin kana ce to me na yi kuma? Kana wata aljannar, annabi sallallahu alaihi wasallama saboda salatin da kake mar zai ce wane fito tafi waccan aljannar. Ko ma misali maka misali ne, Ko sai na je Zariya na yi aron gwari-gwari. Idan yanzu an je babban taro, kana wani guri a zaune, ka sa aka sa A da B da C. A sai manyan mutane, B na ƙasa-ƙasa, C sannan ku da zuwa. An gane? Sai wani babban mutum ya hango ka, abokinka ne babba, ina haka yana haka, sai kirawo security, sai ce zo kai, wancan ba wanda ba ne ya ciranka da shi ne, ce kirawo shi ga kujera ya zo ya zauna. Sai ka tako. Dan Allah, lokacin da ka tako ba sai ka sake takama ba, har ma an da wani abokinka ka dan harare shi, eh, wai kai gaba, kuma kujera ce kawai, je ka zauna. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da matsayi a gurin Allah. Wallahi kana cikin gidan aljannar ya kai ka wata, wannan sai shi Allah. Allah ya sa yi mana haka.
آمين.
Mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
ينشرون. الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نقول الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يسبحون الليل والنهار. الله yana yaban mala'iku. Kai kuma in kaga za ka yi ibada, Allah yana da mala'iku, yana da mala'iku masu yawo. Yanzu haka suna yawo, ba Ramadana ba ne yanzu? Shugabansu kuma ba zai sauka ba sai a Lailatul Qadari. Amma yanzu haka mala'iku suna yawo ko ina a duniya. Allah yana cewa kun dare su dawo, me kuka bar bayina suna yi? Ce Ubangiji, mun bar bayinka suna zikiri, suna tasbihi, suna ambatanka ya Ubangiji. Allah ce me suke so? Ce Ubangiji, aljanna. Sun ganta? Ce Ubangiji, da sun ganta a guje za su taho. Me suke neman tsari? Suna neman tsarin wuta. Sun ganta? Ce Ubangiji, da sun ganta ai su ne mafi nisa daga gare ta. To wa suke tsoro? Ce Ubangiji, kai suke tsoro. Sun ganni? Allah ce ba su ganka ba ya Ubangiji. Ce Allah ya shaida muku na duk na musu gafara. Sai wani mala'ika ya ce Ubangiji, wani ya zo ya tsaya a wajen, shi fa akwai abin da ya kawo shi, ba karatu ya zo ji ba. Allah ya ce duk wanda ya zo gurin ya ci albarka wanda suke wajen, shi ma an masa gafara. Daren da Annabi ya isa miraji sallallahu alaihi wasallam, ya wuce sama ta ɗaya, ya ga Annabi Adamu, ya ga Annabi Isa, ya ga Annabi Haruna, ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Yusuf, ya ga Annabi Idris, ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Ibrahim. Ya wuce ma Sidratul Muntaha, inda ha jannatul ma'awa. Ya ga mala'ikun Allah, yawansu da za a jefa allura ba za ta faɗi ba sai kan mala'ika, suna wa Allah tasbihi. Ya ga abubuwa, ya ga wasu mala'iku, haskensu ba don yana da ƙarfin ido ba da idonsa sai ya taɓu saboda hasken mala'ikun. Allah suke ta bautawa, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya wuce ya je ya samu mala'ikan mutuwa, ya yi masallama, ya dama da sallama, ya ce aka kire ce ya Rasulullahi, nan ne mazaina. Amma fa in zai zo duniya kan kifta ido, baka ga remote ɗinka na talabijin ɗinka ba? Kana zaune kana kallon talabijin, in kana son ka canza hanya da kayaka sai ka canza. To kai ma kenan rigar sana'a, balle mala'ikan mutuwa yana sama ya zo duniya karɓi ranka. Baka lura?
Ya ganki sun yi hira. Ya ce, mala'ikan mutuwa, yaya kake karɓar rayuka? Ya ce, to ya Rasulullahi, yadda nake karɓar ran musulmi ga kaza, ga kaza, ga kaza. Na kafiri fa? Ya ce ga kaza, ga kaza, ga kaza. Manzo Allah ya gaba, ya ga mala'ika Mika'ilu, dama Jibrilu suna tare. Ya ga mala'ika Mika'ilu, arzikin duniya kaf Allah ya wakala a hannunsa. Yanzu duk ruwan da za a yi na bana a Najeriya, Allah ya san ko gram nawa ne, da wanda zai sauka a jikin mutum da jikin dabba, da wanda zai shiga rijiya da dam, da wanda za a sha, da wanda dabba za ta sha, da wanda mutum zai sha, duk an gama. Kun fa yakunu ne, Allah ya gama. Inna ma amruhu an yaqula lahu kun fayakunu, an gama. Yusabbihuna laila, suna tsarkake Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ma, ya bar kowa, ba wani ma mala'ika tare da shi, tafiya yake kawai cikin hikimar Allah. Wala yafturun, ba sa gajiyawa ko su gaji ko su kosa ga barin ambaton Allah. Idan kai ba za ka yi ba, ya rage naka. Yan uwa, mu yawaita tasbihi: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na'am.
أم اتخذوا آلهة.
Am ittakhadhu alihatan min al-ard ko hum yunshiruna. Wani zancen ma ka ji wani zance sabo. Shakiyai sun kama wani Allah ba Allah ba, sun kama wani Allah ba Allah ba. Hum yunshiruna, su ne suka kago halitta ko Allah ne tabaraka wa ta'ala yi halittar? Akwai masu cewa Isa dan Allah alaihi salam, akwai masu cewa Uzair dan Allah, Nasara kenan, da Yahudu da Nasara. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To Allah ya ce Allah dai ya karyata su, ya karyata su gaba ɗaya. Duk abin da za su ɗauko su ce wani Allah ne ba Allah ba, a'a, da gunki da ka riƙe, da itace da ka riƙe, da dutse da ka ɗauko, babu mai ya ce.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما
يصفون. Ubangiji baya fushi, yana haƙuri da halittarsa. Kafin ya yi fushi ɗaya sai ya yi adalci ɗari ko kai ban ma san iyakacin ba. Wannan da suka riƙe ƙasa ko duwatsu ko itatuwa, wai su ne abubuwan bauta a wajensu. Allah sai ba da amsa, kai ma ka kasa kunne ka ji. Allah ce hum yunshiruna, duwatsu da shakiye suke bautawa. Akwai wani shakiyin kafiri, shi dutse yake bautawa. Idan yana yawo ya ga dutse mai kyau ya ba sha'awa, sai ya ɗauko dutsen, sai ya zo ya jefar da na gida, sai ya dawo kuma yana bautawa wannan, yana roƙon sai yana roƙo. Idan yana yawo ya ga wanda ya fi wannan kyau, sai ya ɗauki wannan ya jefar, sai ya ɗauko wani. Wata rana cikin sahabbai sai a ga wani na ya yi dariya kuma sai ya yi kuka, sai ya yi dariya. Sai aka cewa ne ka yi kuka kuma ka yi dariya? Ya ce lokacin da ban shiga musulunci ba, ina da wani gunki na irin na, me za mu ce, nakiya ko fura ko ta ai ba taban ba, ai ba a cin tabo, kamar dai nakiya, tunda a iya mammatse ta ko fura don kumbura da wani abu. Ice ranar na je kasuwa, na dawo, na shiga daji, na dawo ba abinci, yunwa ta kama ni. Na kalli gunkin nawa, na kuma kallonsa, na fara kama kan, na hada da ruwa, wai ya hada da ruwa ya cinye. Ce wannan ne ban dariya, na yi kuka muna bautar wani Allah ba Allah ba, yanzu ko na zo ina dariya, inda Ubangiji ne ya yi dan cinye ta kan na fara cinyewa, na kama ƙafafuwan don na cinye. Ce daga nan na san cewa wannan abin ƙarya ne. To shine Allah yake cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah, waɗanda suke bautar wani Allah ba Allah ba, wanda ya ɗau taurari ya ce su ne, wani ya ɗau farin wata ya ce su ne, wani ya ɗau taurari ya ce su ne, Wani ya ɗau wani gunki ya ce shi ne, kuma banda taɓewa basira, ka je ka sassaƙo itace da kanka, ka kawo gida, ka ɗau gatari, ka dinga sassaƙawa, kana sassaƙawa, kana sassaƙawa, ka gyara shi, ka yi mar ido, ka yi wuya, kuma ka ajiye, kuma ka ce ina roƙonka, ina roƙon alfarma a yi min kaza da kaza, kuma ka ture shi ya faɗi, amma ba zai iya tashi ba. To Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce ba fa abin a da a ce sama mai ita daban, ƙasa mai ita daban, to wata ran za a yi faɗa. Na sama yana so ya yi ruwa, na ƙasa kuma ya yi shanya, sai ce ban yadda ba. In aka yi sai a yi faɗa. To shi da Allah ne da kansa ya faɗi wannan, mu ba za mu yi wannan misalin ba, Allah ne ya faɗa. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce sama da wani mai kamarsa, ƙasa da wani mai kamarsa, abin da ya ɓaci. Allah kiyaye mu. Fa subhanallahi ko sarki ya tabbata ga Allah rabbil arshi, mahallicin al'arshi. Al'arshi, al'arshi, in za a ɗauki duniyan nan gaba ɗaya kaf ɗinta a jefa ta a al'arshi, kamar ka ɗau sisi ko zobe ka rintse idanka a cikin daji cikin duhun dare, kai jifa da shi, a ce tafi ka ɗauko. Haka wannan duniyar gaba ɗaya in an jefa ta a al'arshi ta fi haka, bata za ta yi, bata za ta yi. Ka yi ɗan gida da bene kana wani tunƙaho, ka yi masana'anta kana wani tunƙaho, ka bi Allah ya baka a nan kuma ya baka a can. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati me na azaban nari. Fa subhanallahi, kai tsarki ya tabbata ga Allah rabbil arshi amma yasifun, malicin al'arshi gabarin abin da kafirai suke siffanta Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
لا يسأل عما يفعل وهم
Yusalun. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin mulkinsa ba a tambayarsa me yasa kai wa wani gafara, me yasa Allah kai wa wani gafara, me yasa kai wa wani arziki, me yasa kai wa wani kaza. A'a, Allah shine fa'alun lima yuridu, la yus'alu amma yaf'alu. Duk abin da ya ba a tambayar Allah. Ka gama baraga da ka kaf, ashe a masalis kai dan aljanna ne, a ya ce zo ka tafi. Ka gama ibadar ka kaf, an kai mashi shigi ce ka tafi wuta. Ka zo alƙiyama da laifuka da yawa, laifuka iri-iri, ya ce maka bawa na kana da ajiya a wajena, ba a zalunci yau. Sai a fito da wata takarda ba to kan ɗan yatsa ba, sai a ɗora a kan sikeli. Ina sunan Allah ba abin da yake rinjayarsa. Allah ce tafi aljanna, saboda ka zo da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Na'am.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم
Mu'ridun. Am ittakhadhu min dunihi, kekiyan Makka sun riƙi wani Allah ba Allah ba gumaka, na baya kuma su ma sun yi tsafe-tsafensu. Ƙul, Allah ya ce Muhammadu ce musu, hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku. Haza, wannan alƙur'ani, zikiru man ma'i wa zikiru man qabali. Wannan ƙur'anin ambatan waɗanda suke tare da ni ne yau da wanda suka wuce a Taura da Linjila da Zabura. Shi ƙur'ani Allah ya ce masa tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wato alqur'ani ya ɗauko at-Taura da Linjila da Zabura, duk sun nutse a cikin alqur'ani. Shi.
Ce wannan shine ambatan, to ambatan abin da yake na tare da ni, wa zikiru man qabali, bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqq wa hum mu'riduna. Allah ya ce mafi yawan su ba su san gaskiya ba, sun kauce ga barin ban gaskiya. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Wannan gari Kano, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya daidaita kawunan dukkanin wanda suke cikin wannan gari, Allah ya ƙara wa garin albarka, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Da yawa waɗanda suka aiko a yi musu addu'a, waɗansu a wayar hannu ma suka aiko, waɗansu a waya, waɗansu a baki, waɗansu a aike haka a yi musu.
Za a yi mata tiyata.
To za a yi mata tiyata, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sauke mata.
Kuma ta ce wai ana buɗe mata ɗaki ana yi mata sata.
To wata kuma ana buɗe mata ɗaki ana mata sata, to ki sai makulli mai kwari kuma ki ci gaba da addu'a. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu, Allah ya yafe mana, Allah ya faranta mana, Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya jikan magabatan mu, magabata na nima Allah ya musu gafara, Allah ya yafe musu, Allah ya kai rahama cikin kabarin su, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye bayan mu. Waɗanda Allah ya aike wa gafara a wannan dare, Allah ya sa muna cikin su. Wanda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya, Allah ya faranta mana. Fatiha da Salatul Fatihi. Wataƙila an 10 ta yi, an mun yi 20, za mu ƙara ɗan lokaci haka kafin mai sallama. Malam zai tashi kwanan nan, sai kai man addu'a neman tashi. Eh, kuma an kuma zan zauna watakila da yake nan ne farkon karatun makarantar Hajiya da Baba, ko in zauna saboda Baba da Hajiya sun isa a zauna ku dan su, watakila sai mai zaman mu. In kuma na tafi can, a yana musu addu'a ko lauya na ɗau lauya ko in na tafi na musu addu'a, in na zauna sa mun addu'a. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Akwai wani bawan Allah, kwanaki na nuna muku Ahalari na Dr. Aminu Dina Abubakar. Wannan littafi ne Ahalari. Malam Aminu Dina Abubakar ya shiga duniya sai da ya je ya samo inda mai Ahalari yake. Kowace kalma ɗaya sai da ya ɗauko mata aya ta Ƙur'ani ko hadisin manzon Allah, tun daga awwalin ma yajibu alal mukallafi. Ina roƙon dama 'ya'yansa su fitar da littafin nan a kasuwa, mutane su gani. Ahalari ne wannan, duk girmansa. Ya dinga yin sa, ya dinga yin sa, ya dinga yin sa, ya dinga yin sa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Kamar yadda nake faɗa da zu, haka muke a Makka. Yanzu a Makka, Malam Salih Pakistan shi ke mana sallah, mu bi shi. Da Aminu Dina Abubakar, Allah ya ji kansa, shi ke mana sallah. To gaba ɗaya tare muke mu a can. In mun zo nan ma muna da mu'amala mai kyau. Ina fata kuma ku ci gaba da mu'amala. Ka riƙe maulidinka, ka riƙe Salatul Fatihin ka, kana ji? Ka ji? Yawwa, ka riƙe maukibinka, ka riƙe komai naka. Yawwa, ka ci gaba da yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan. Fatiha, Salatul Fatihi. Da ilafi da Falaki da Nasi. Allah, muna neman kiwon ka, Allah ka kiyaye mu. An ƙara faɗakar da ni cikin wanda suka zo nan wajen, suka zauna a wannan makaranta, akwai mataimakin gwamnan Zamfara Wakala. An ƙara tunasar da ni akwai Alhaji Muhammadu Indimi, shi jirgin sama ma ya ɗauko ya zo nan, ya zo ya zauna shi ma buɗe makaranta Hajiya. An ƙara faɗakar da ni akwai sarkin yamman Gombe Alhaji Baba Manu, akwai Alhaji Musa Bauchi, akwai Maji Daɗin Bauchi Sanata Adamu Ambi, Allah ji kansu duk sun rasu. Eh, an ƙara an na eh an ƙara faɗakar da ni. Allah ya mana gafara. Makaranta hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. To waye sai mu ba Alhaji Indimi guda ɗaya, wa zai karɓa? Ai gashi nan dai, ni dai ai ban kalli kowa ba. Wa zai a ai da saura ma ashe akwai Kadar Habibu Shaibu, shi ma a nan suka zauna. A'a, to na tuno wani ma, Akwai Ali Sa'ad Birnin Kudu, shi ma da shi aka zo gwamnan Jigawa, ai na manta. Akwai Kanar Habibu Shaibu, gwamnan Jos. Akwai gwamnan Akwa Ibom. Wannan to ku yafe mun, sai gobe. Makaranta tana da albarka. Eh, mun gode mata. Makarin kulhu Allahu ku. Allah cikin iyayenmu, Allah ya yafe musu, Allah ya kai rahama kabarin su, Allah ya sa aljanna makomar su. Akwai Alhaji Rabi'u Sufikin. An tuna lokacin da leman nan ya fito Selnarko da Sarkon wajen maulidin Annabi, yake kawo mana katan katan da Alhaji Nasiru Makasudi, shi ke kawo leman a nan filin wajen maulidin Manzo Allah. Yakan kawo katan 10 ko 20. Wani leman kwalba Sinalko ne ko Sinalko. Rabi su bikin, Allah ji kansa, Allah ya musu gafara don albarka Annabi Muhammadu. Nasiru Makasudi shine dan aiken. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah.
كلمتان حبيبتان.